Da zafi zafi, domin a halin yanzu ƙasar Amerika ta yi alwashin da cewa fa sai ta kifar da gwamnatin ƙasar Iran, a yayin da su ma ƙasar Iran fa suka fito suka gargaɗi duk ƙasashen Larabawa da cewa kada kowace ƙasa ta kuskura ta taya ƙasar Amerika yaƙi, kuma idan wata ƙasa ta kuskura ta taimaka wa ƙasar Amerika, to wallahi za su gani, za su ji a jikinsu. Ta dai ɓangaren kunci, ta ɓangaren mu ko already gwamnatin Najeriya ita ma ta fito gargaɗi 'yan Najeriya, a yayin da take cewa 'yan Najeriya mazauna Iran da kuma duniyar Laraba fa su kula, masu shirin hawa jirgi su tafi ko mashin dawowa fa, dan Allah a kula. Already daman kamar da na gaya muku, wasu ƙasashen daga cikin ƙasashen Larabawa already sun rufe airspace ɗinsu, wato sun yi closing ɗin border ɗinsu, ma'ana jirgi baya sauka baya tashi, amma ƙasashe irin su Saudi Arabia da sauransu ba su rufe ba. To bari mu magana akan barazanar da ƙasar America ta yi wa ƙasar Iran. Kamar da na gaya muku, a yanzu ba sun ci so suke su kifar da gwamnatin Khamenei, wato shugaban ƙasar Iran, kuma su kafa sabuwar gwamnati a ƙasar Iran. Da suka ci alwashin da cewa fa wallahi suna nan akan bakas cewa ba su bari ƙasar Iran ta mallaki makamin nukiliya. Tambayar da kowa ke shi na ina aka kwana a maganar zaman sulhun da ake yi? An yi ɗaya a Geneva, za a yi ɗaya a Austria. Sorry, Austria za a yi shi 2 ga watan March. Wannan fa zaman sulhu ina ga babu shi, domin tun kan ayi Donald Trump ya riga da ya fara aiwatar da har-haransa. Mutane suna tambaya me yasa ƙasar Iran ba ta kai wa ƙasar America yaƙi kuma Israel kai tsaye ba, take kai wa ƙasashen Laraba. Ita ce nan ƙasar America take kai wa hari amma a ƙasashen Laraba. Domin ƙasar America tana da bariki ko in ce rundunar soji a ƙasashen Larabawan baki ɗaya. To idan Israel ta kawo musu hari, idan suka tashi za su rama fa, sai dai su rama akan rundunar soji ko in ce barikin sojin ƙasar America da ke ƙasashen wannan Larabawan. Wanda wasu an yi nasara, wasu kuma an yi mistake, kamar da na gaya muku a Israel fa, a ƙasar Syria an ci nasara, an yi rashin na sa'a, ba wai rundunar sojin aka samu ba, an samu farar hula har mutane guda huɗu su rasa rayukansu. Yanzu sojojin Yemen, wato na Houthi fa, suna bin bayan ƙasar Iran. A halin yanzu ƙasar Iran ta rufe Strait of Hormuz, hanyar da ake bi wajen shiga wa duk ƙasashen Larabawa kayan abinci ko kuma a fitar musu da, wanda kashi 20 na kasuwancin duniya fa ana ake yin shi, wanda ake wa lakabi da Strait of Hormuz. Yanzu shugabannin duniya sun rabu gida biyu. Ƙasashe irin China suna yin condemning din yadda ƙasar America ko wance ƙasar Israel ta kai wa Iran har, domin suna ganin cewa kamar ta yi ci mutuncin sovereignty ɗinsu, wato ƙasa ce mai cin gashin kanta, bai kamata a kai mata hari ba. Kuma ƙasashe suna bin bayan ƙasar Iran fa, suna ganin cewa ba abin da Iran take fa a tso. Kamar yadda aka saba, da idan sabon abu ya fito, Alhaji Abis ɗinku na gargajiya zai zo sanar da ku nan ba daɗewa ba. A sha ruwa lafiya, Allah.